Kaso da yawa, kaso da yawa na waɗannan 'yan siyasan ba ku ne manufarsu ba, kansu ita ce damuwarsu. Ba su ne manufarku ba, ba ku ne a gabansu ba. Ku kayan aiki ne na cimma muradunsu. Da yawa, da yawa a cikinsu, ba duka ba, da yawa manufarsu duniyarsu. Manufarsu duniyarsu. Da yawa manufarsu duniyarsu. Ba ku ne damuwarsu ba, ba halin da kuke ciki ne damuwarsu ba, ba ci bayanku shine damuwarsu ba, ba kuma ku ci gaba shine ya dame su ba. Damuwarsu maslahar kansu da kansu. Kar ku yadda su yi amfani da ku ku cutar da junanku. Kar ku yadda su yi amfani da ku su cutar da ku. Kar ku yadda su yi amfani da sashi wajen cutar da sashi. Kar ku yadda. Idan ka gamsu da mutum zaka zaɓe shi, ka zaɓe shi. Idan ka gamsu da mutum zaka tallata shi, ka tallata shi. Amma kar ka yadda ka ci mutuncin wani ko ka farma wani a kansa. Jama'a, muna fahimta? Wadda baya shiga harkar siyasa, baya takara, baya shiga hidimar siyasarsa, sai ya hada da tsafe-tsafe, wannan lahira ce a gabansa? Kuma ku ne a gabansa? Ba zai yiwu a kanku don ya taimake ku a ce je ya yi tsafe-tsafe. Kuma waɗansu abubuwan a buɗe suke, jama'a sun gagara fahimtar abin da gangan. Ɗan takara ne zai zo cikin anguwa ko gari ya yi launching motoci sharon sharon 506, ya kawo motoci kamar guda 50 ko 100, a kawo keke napep kamar 100 ko 200, a kawo mashina 300 ko 500, a zo a rabar da su. Sannan kuma wai ku ce bayan kun karɓi waɗannan kayan kuma zai zo wajen ya sake muku asibiti? Dama wannan motocin da ya raba muku wakafi ya yi saboda Allah? Sadaka ya bayar fi sabilillahi? Jama'a, mun fahimta? Yaya mutum zai ware ɗaruruwan miliyoyi ya zo ya raba muku, sannan kuma ya dawo inda ya raba muku ya zo ya gina muku asibiti? Ta yaya? Dama wannan ɗin ya baku ne don ya je ya tarar a gidan aljanna? Jama'a, mun fahimta? Idan kai ma ka yi lissafin cewa bayan ya raba wannan zai dawo ma waɗanda ya raba ya musu wani abu, lissafin kan a juye yake. Illa man rahimallah. Illa man rahimallah. Sai waɗanda Allah ya ƙunsa tausayin al'ummar a cikin ransu. Ka yi siyasa, ka yi zaɓe saboda manufofi masu kyau. Ka yi zaɓe saboda manufofi masu kyau. Ka dubi jama'arka, ka dubi makomarku, ka dubi rayuwarku, ka dubi halin da kuke ciki, ka nemi taimakon Allah. Ka yi abin don manufa mai kyau. Ko ba a baka komai ba, Allah zai taimake ka. Ko ba a baka komai ba, Allah zai taimake ka. Ina jan hankali da nasiha mai 'yan uwana ɗaliban ilimi. Ku yi taka tsantsan da al'amarin 'yan siyasa. Ku yi taka tsantsan da al'amarin waɗansu daga cikin waɗannan 'yan siyasa. Da yawa, akwai da yawa a cikin 'yan siyasa. Kaga a ce malami zai zo ya zauna, ya ma tara jama'a suna sauraronsa, wallahi haushi suke ci.
Wace hanya za su bi su barar da wannan damar da kake da itan? Wallahi akan zauna a shirya ta ta musamman. Kar ka shiga abin da baka san kansa ba. Ku yi taka tsantsan. Akwai 'yan siyasa mutanen kirki waɗanda suke da manufofi masu kyau, waɗanda suke da manufofi na alkhairi akan al'umma. Akwai gurɓatattu wadda haushin masu addini suke ji. Kuma a koyaushe kana ɗalibin ilimi, kana mai wa'azi, ka dinga tuna abin da Allah ya baka ya fi abin da Allah ya bashi. Ka dinga tuna haka. Karka yadda ka kaskantar da kanka, karka yadda ka walakantar da kanka. Allah ya maka baiwa, Allah ya maka goma ta arziki. Ka tuna duk abin da za ka samu, ka tuna duk abin da za ka samu, ka tuna duk abin da za ka samu. Idan ka gina shi akan son zuciya, zai zama maka nadama ranar alkiyama. Ya halatta ɗan siyasa ya ma kyauta ka karɓa, amma fa da yawa na kyaututtukan wallahi cin hanci ne. Za a baka ne, manufar kyautar shine a rufe maka baki, ko ka goyi bayan barna, ko ka yi shiru akan barna. Wadda ya karɓi kyauta akan wannan, cin hanci ne ko ba cin hanci ba? Haka ya faru da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da wannan sarauniya mai mulkin Saba, da waɗansu malamai suke cewa sunanta Bilkis. Lokacin da Alhuda-huda ya kawo mata labarin ya je Saba'i, ya samu wata mata tana mulkansu, ya ba ta labarin, ya ba Alhuda-huda ya ba ma Annabi Suleiman labarin yadda Saba'i da mulkin Saba'i yake gudana a ƙarƙashin wannan sarauniya tasu. Annabi Suleiman sai ya ce, to zan bincika in ji labarin nan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. Sai ya ɗauki leta, ya rubuta leta, ya ba ma Alhuda-huda, ya ce mishi ya kai wa mutanen Saba'i, ya kai ma ita wannan sarauniya da take mulkan Saba'i, sannan ya tsaya ya jira ya ji wace amsa da a bayar.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Adda'u wa Dawa TV taku ce domin inganta rayuwa da tarbiyya. Mun gode.